Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Datti Assalafy ya bayyana cewa da gaske ne Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da mataimakin sa Kashim Shettima. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen marubuci a shafukan sada zumunta musamman Facebook, Datti Assalafy, ya bayyana cewa da gaske ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi watsi da mataimakin ta Kashim Shettima. Datti Assalafy cikin wani dogon rubutun da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya yi nuni da cewa ga dukkan alamu fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kuma za ta yi watsi da shi a zaɓen 2027. Dattin ya ba da misali da labarin da ya yawo a kafafen sada zumunta cewa an hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga fadar shugaba Tinubu. Rahoton da fadar shugaban ƙasa da mai magana da yawon mataimakin shugaban ƙasan suka karyata, amma a cewar Datti Assalafy har yanzu wasu ba su yarda da hakan ba. Datti Assalafy ya sake bayyana cewa duk wanda ya sa ido da kuma lura da abubuwan da yake wakana zai fahimci hakan, ba sai an faɗa gwamnatin Tinubu ba ta damawa da Kashim Shettima ba, kamar yadda ya rubuta a shafinsa na sada zumunta yana cewa da gaske ne an yi watsi da mataimakin shugaban ƙasa. Jiya labari da wasu kafafen sada zumunta cewa an hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga fadar shugaba Tinubu, amma daga bisani masu magana da yawon mataimakin shugaban ƙasa sun karyata labarin. Ita ma fadar shugaban ƙasa ta karyata labarin, ba a taɓa hana Kashim Shettima shiga ba, amma duk da haka akwai waɗanda ba su yarda ba. Ina tare da waɗanda suka tallafa wa siyasar Kashim Shettima, ba wai batun hana Kashim Shettima shiga fadar shugaban ƙasa ba. Sun tabbatar min da cewa magana da gaskiya ba a damawa da Kashim Shettima cikin lamuran gwamnatin Tinubu. Kuma duk wanda yake lura da sa ido zai iya fahimtar haka, ba sai an ce maka gwamnatin Tinubu ba ta damawa da Kashim Shettima za ka fahimta. Hasashe ya nuna cewa za a yi watsi da Kashim Shettima a zaɓen 2027, ko dai ya maye gurbinsa da musulmi ɗan arewa mai tarin mabiya, ko kuma ya maye gurbinsa da wani rikakken mai bin addinin Nasara daga arewa. Suna ganin ta hakan za su iya samun kuri'u da zai ba su nasara ta zarce. Amma tabbas Kashim Shettima ba ta shi ake ba, sai dai su yi hankali da shi sosai domin yada da nasa lissafin da zai iya fasawa kowa ya rasa. Muna fatan Allah ya ba da mafita, amin, ya canja mana shugaba da ya fi Tinubu alheri. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.